Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotun dai da take sauraron kunshin tuhume-tuhume da ake yi wa mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari, sarkin yaƙi kuma gwarzon ɗan sanda ɗaya tilo. Kotun dai ta yi facali da batun ba da shi beli, ta kuma ce ba ta da nufin ba da shi beli. Menene dalili? Ku shiga cikin wannan bidiyo har ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Game da al'amarin da ya shafi DCP Abba Kyari, mataimakin kwamishinan 'yan sandan wato a faɗin Najeriya, wanda dai za mu iya cewa ya faɗa cikin tarko ne na zarge-zarge wanda aka kafa kwamiti na hukumar 'yan sandan Najeriya da nufin a tsamo asalin gaskiyar abin da ya faru domin hukunta shi ko kuma mai da shi bakin aikin shi. Kwatsam kafin wannan rahoto ya gabata ko kwamiti ya kammala, sai muka ji wani sabon zargi ya ƙara fitowa daga hukumar hana sha da fatauci ta Najeriya, wadda ita ma ta ce tana zargin DCP Abba Kyari da ta'ammali da foda iblis na manya-manyan kuɗaɗe, wanda daga bisani suka gabatar da wani bidiyo wanda suka nuna cewa shine shaidar abin da suke zargin sa. Duk da kasancewa 'yan Najeriya da yawa sharri ne ake ta kullawa ɗan sandan, duba da cewa ɗan sanda ne wanda yake tsayawa wajen jajircewa ya ga kuma ya aiki bil haƙƙi da gaskiya wajen wato yin aikin da da yawa daga cikin 'yan sandan Najeriya ba sa iyawa. Ɗan sanda ne gwarzo kuma sarkin yaƙi ne wanda 'yan fashi da makami da kidnappers idan suka ji an faɗi sunan shi sukan yi fitsari a wando, domin dai bai taɓa sa wani fitaccen ɗan ta'adda ko ɗan 419, wato ɗan damfara, ko kuma wani ɗan kidnapper ko kuma ɓarawo ko ɗan fashi da makami ba tare da ya cin masa ba. Wato dai ƙwararren ɗan sanda ne mai fikira da basira wanda Allah ya yi shi da tsantsar ƙwarewa, wanda dukkan abin da ya gagara in aka sa shugaba cikin ikon Allah yana iya yin nasara ya kuma zo da abin nan wato gaban rundunar 'yan sanda ta Najeriya. Hakan ya saka Allah ya bashi ɗaukaka da farin jini da kuma soyayyar talakawa, domin yana share musu hawaye, musamman ta fuskar aikin da aka ɗora aikin 'yan sanda a kai, wato na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Hakan ce ta bayu ake gani cewa wato dai al'amarin DCP Abba Kyarin ta fara tasgaro da kuma samun hassada daga abokanan aiki da kuma abokanan hamayya. Kazalika tana samun kuma hassada da baƙin ciki musamman daga waɗanda yake kwamishewa, domin dai duk wani fitaccen ɗan ta'adda da wani fitaccen wato ɗan daba ko kuma wani fitaccen ɗan fashi da makami ko fitaccen ɗan damfara, kai dukkanin wasu masu laifi, kai har da mutanen nan na kudancin Najeriya na yankin Inyamurai masu ƙoƙari ko kuma yunƙurin kafa ƙasar Biafra wanda gwamnatin Najeriya ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Abba Kyari shi ne kaɗai yake dira guraren da suke hana kowa sakat yayin da suke ƙoƙari suke ƙona ofishin 'yan sanda, kai a wannan yanki har ofishin wato hukumar zaɓe suke ƙonawa, kuma su kashe duk wani babban basarake ko kuma ɗan siyasa da ya musu katsalandan cikin al'amuransu. Kazalika a yankin ne suke tilasta mutane cewa ba za su fito ba duk ranar Litinin, kuma dai su zauna a gida babu aiki. Sukan hana su fitowa su yi kasuwanci, ba makaranta ba komi, domin dai suna nuna iko nasu ne kuma wannan yanki nasu ne na Biafra. To fa ku sani, DCP Abba Kyari shi kaɗai ne wanda ake turawa musamman yankin nan kaji yankin ya samu lafiya, kowa ya fito ya yi walwalarsa, domin da zaran sun ji ya dira gudu suke suna ɓuya. Shi kuma bin su yake har gun bokayensu, har guraren da suke haɗa kayan tsafinsu wanda suke gani shine zai ba su nasara wajen yaƙi da dakarun Najeriya, ya kama na kamawa, ya harbe na harbewa, ya kora na korawa. Wannan fa shine ake kira DCP Abba Kyari. Yanzu haka mataimakin kwamishinan 'yan sandan yana tsare a kurkukun nan na Abuja wanda aka fi sani da Kuje Prison, wato gidan kurkukun nan dai da ba daɗewa 'yan ta'addan Boko Haram suka kai mummunan hari suka kuma yi nasarar kuɓutar da kwamandojinsu. Wannan al'amari dai abin takaici ne, domin dai yanzu haka kotu ta hana belin wato gwarzon ɗan sandan sarkin yaƙi mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari.
Duk da ma tuntuni ake ta ƙoƙarin su ba da belinsa, tunda doka dai bata hana a ba da belinsa ba. Kar ku manta cewa tuntuni dai wato hukumar nan ta hana sha da fatauci ta yi amfani da kotu wajen karɓe dukkan wasu kadarori da yake da alaƙa da sunan shi, gami da rufe asusun shi da kuma kuɗaɗen da suke ciki da kuma dukkan wani abu da aka ga yana da alaƙa da sunan shi, ko nashi ne ko ba nashi ba, gwamnati ta karɓe shi. Wannan dai mutum ne da ya ba da rayuwarsa ya kuma ba da dukkan wata gudunmawa da yake gani zai bayar don ƙasar shi ta zauna lafiya. Mutum ne da ke shiga daji cikin ruwa, duk zafi, duk rintsi, wato duk ƙuncin rayuwa, haka bai kwana cikin iyalansa sai wata da watanni, yau yana wancan jihar, wani watan yana wancan jihar, haka yake. Dole ma a ce iyalai sai dai su yi haƙuri da shi domin yanayin aikinsa kenan, kuma shi ne ɗaya tilo wanda babu irinsa. Sai dai ka gan shi yau yana wancan jihar domin kwantar da tarzoma, yau yana wancan jihar domin kamo wasu addababbun 'yan ta'adda. Haka dai aikin nashi yake. Aiki ne nashi, aiki mai hatsari wanda ya tara dubban maƙiya, maƙiyan kuma abin takaici a yanda dai al'umma suke sawa shine maƙiya ne a cikin irin waɗanda yake kakkamawa, kazalika maƙiya ne a cikin abokanan aiki domin duba da yadda Allah yake bashi ɗaukaka cikin nasara. Maƙiya kuma daga cikin manya-manyan waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan domin dai yana hana musu rawan gaban hantsi. Kai hatta Boko Haram, wato Abba Kyari dai, idan muka koma tarihi za a sha mamakin abubuwan da yi, wanda ko kun san cewa wato Abba Kyari ya yi fice wajen kama irin fitattun waɗannan mutane da kuma yaransa, wanda duk abin da ya ci tara shi ake tunkara kuma ake ba bayanai take kuma a samu aiki da cikawa, domin ƙwararre ne kuma dai ya samu shaida daban-daban, ba wai a iya gida Najeriya ko Afirka ba, har a ƙasashen ƙetare, ƙasashen masu jajayen kunne sun sallama kuma sun jinjina masa duba da irin abin da yake yi. Abin da ya takaicin a nan shine yadda kotu ta hana belinsa, wanda an yi an yi kotu ta hana belinsa, a ƙarshe ma kwanaki 3 zuwa 4 da suka gabata kotu ta yi fatali da batun ba da belin, wato dai ba za ta ba da belin DCP Abba Kyari ba. Dalili an rasa menene dalilin hakan, duk da kasancewar jama'a suna da shauƙi ganin cewa a saki bawan Allah ko yana da laifi, jama'a suna gani sun yafe mai, balle ma ana zargin babu.